Wai ya ce ku je ku karanta Bukhari, ku karanta Muslim, ku karanta sharhohi da musulman farko suka yi, ba zai ce ba, saboda za a kwance shi kenan. Ba zai taba faɗin haka ba, saboda in ya faɗa abin zai dawo mai, zai kwance, duk jama'an za su watse. Kuma tunda abin yanzu ana yi ne don jama'a, ba ana yi ba ne don yardan Allah. Don agalabin mutane yanzu zaka ji maganar su don jama'a ake. To ai jama'a kaza, to ai jama'a kaza, to waye mahallicin jama'a? Wane ne mai hada su, wane ne mai rabe su? Jami'ul menene? Jami'ul ashiya'i wal mufarraqi, inji Sa'di rahimahullah mai tafsiri da ya littafin shi na alqawaid al-fiqhiyya. Shi ne mai hada abu ko ya raba dama. Dan haka baka da wani iko akan komai, ka daina yaudaran kanka akan cewa wai in kai dabaran ka, kai bawa ne, kai yadda kai bawa ne, kawai naka faɗi ka daɗa gaba, shikenan ka yi abin da aka ce ka yi. Annabawa akwai wanda ma ba mu san su ba. In annabi guda ka cokal, duk annabi yana gaban malami, yana gaban wali. Mai aqidatu tahawiyya ya gaya mana wannan. Annabi, kowane annabi ne yana gaban kowane irin waliyi ne. Mu muna cewa annabawa afdalu min jami'il awliya, haka nan mai tahawiyya ya ce. Da haka kana ce wannan waliyi ya fi wannan annabi. To in annabi kacokal ba a san shi ba, wani annabin ya zo ya wa'azi ko matar shi ba ta yi imani da shi ba, haka ya koma, amma ma baddala wa ma gayyara. To ina ga kai mai wa'azi? Wannan ba aikin ka ba ne, kana so ka shiga abin da ba naka ba ne. Naka shine ka tsaya ka yi naka wa'azi kamar yadda shari'a ta ce, kar ka ƙara kar ka rage, to ka yi naka, ka bar Allah shi kuma yayi nashi. In Allah ya so, dama ba lada ba ne aikin ibada, in ya so ladarka ta yawa, ta mutane masu sauraro su aikata su yawa su yi, ka samu lada, sai yayi. In ya so ladanka ta yawa ta gefen masu halafa maka su yawa, kai kuma kai haƙuri ka samu lada mai yawa, sai yayi. Ko ta ina kai ba kai asara ba, ta nan lada, ta can ma lada, ta ko ina kai lada ka samu, to me ka rasa? Amma sai shaidan ya sarado ya zo ya ce maka kai ai kana kaza ne shi yasa kai kaza, sai mutane to mutane kake ma asalan. Dole ne ka gyara niyya, niyya na tasiri a komai. Allah ji kamala waƙa mulgumi yana ba da tarihin shi, ce wata rana haka za su zo su yi karatun tafsiri dududu mutum biyu, mutum biyu. Saboda niyyan shi menene? A fahimta, a karantar. Ko mutum ɗaya ne ya zo yana da haƙƙin a gaya mai, ba da yawa ba, kowaye zo mu namu mu faɗi. In ka zo ka fa'idantu, in baka zo ba wanda ya zo ya fa'idantu, amma ba zai fasa ba. Ɗaya kenan. Wato wannan in ka duba magabata don haka suka rayu. Sheikh bin Baz da kake jin sunan shi, bin Baz, bin Baz, bin Baz, inda zaka ga yadda yake karatu dududu sahu ɗaya ne ko biyu, iyakan mutanen kenan. Amma muryar shi ta kara da duniya. Amma inda zaka je can ne sahu ɗaya ne ko biyu. Amma waɗansu su cikin mukhalifunan nan, ‘yan harkar Saudiyan nan, gaba ɗaya tara hanya ake, an cika ko ina da ina, ba motoci ma da za su ratsa tituna, an tattare. Salman da zai yi jawabi. Shi yasa yake da kyau mu fahimci niyyan kana da tasiri. Amma sai ga su sun mutu, amma yau suna nan da rai, suna so suke riƙe da addinin har ila yau a duniya. Haka a daina wasu littafai da Ibn Taymiyyah ya a kurkuku shi kadai, ba ma ɗalibin a gaban shi, haka ya rubuta, amma gashi Allah ya isar da saƙon ga duniya, duniya ta amfana. Niyyanka na tasiri a wurin karatu da aikinka. Niyya, don haka dole mu gyara niyya. Shi dai wannan ga yadda niyyar shi ta kai shi ta baro shi, ya fara tunani, to ai waɗannan mutanen fa la ya'lamun, ba su san komai ba, nake ta jibga musu wannan ra'ayin. Alaysa Allahu azza wa jalla alima mabtada'tuhu, Allah ba ya san duk abin da na kirkiro musu na bid'a na jijjefa musu ba dan su riƙa bina.
Faqad iqtaraba al-ajlu, to mutuwa fa ta matso. Kun gani, ya ga mutuwa, mutuwa ta zo. Da Fir'auna ya ga mutuwa, ya yi imani da Musa ko bai yi ba? Imani da Musa alaihi salam. A lokacin da yake da lafiya ya ki. Shi yasa malami ala da yake cewa ya tuba fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. A lokacin saban ne ake so ka tuba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mata, innamas sabru inda sadmatul ula. Ai haƙuri a lokacin da abu ya buge ka ta farko, a lokacin ake haƙuri. Amma ka yi zage-zage, ka yi fushi, ka gama duk abin da za ka iya yi, ka dawo ka zauna ka yi ajiyar zuciya, ce mun yi haƙuri. Kaga ihu bayan hari, ba a karɓan wannan, ba haƙuri ba ne. Yana da kyau mu kula da wannan. A lokacin da abin ya buge ka, a lokacin ake yin shi. To haka nan ma tuba, a lokacin da kake jin daɗin saɓon ka daure. Malamai suka ce mazinacin da ya tsufe kai wannan shekaru ya ce yanzu ya daina zina, yana nan cikin mazinata, yana nan cikin mazinata. Saboda me? Ba zai iya ba, ba sha'awan, ba ƙarfin, ba komai a jikin shi kuma yanzu. To ka ce ka tuba. Ko ɓarawan da yanzu aka makanta shi, aka gurgunta shi, sai ya ce ya tuba yanzu, ba sauran, ba zai sake sata ba, ya tuba. Yana nawa ɓarawan shi kafa ne ba babu inda za ka yi ka haukatan gaka abin nan, ba ma idan sanin ana ganin ka ko ba a ganin ka, sai ka fasa, ba za ka iya ba ne. Amma ina tabbatar muku waɗannan ƙa'idojin haka suke. Inda za ku ga wani mai wannan siffan kuɗin kuskus a kunne cewa ga fa harka ta sata za a samu kaza, za a ɗan san mai, sai ba ku shawarwari da yadda za ku je ku yi nasara ku dawo. Sannan za ka gane bai tuba ba. Haka da ma addini ya yi abin yake. Waɗannan manyan bidan ba.